Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Sunana Fatima Rabi Gwadabe kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Tare da ni kuma bakuwar mu ta yau ita ce Malama Hafsa Muhammad Abdullahi, wato Rahaf's Bites. Malama Hafsa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan fara yi wa Malama Hafsa godiya da karɓan gayyatar mu tai da ta yi tun daga jihar Kaduna har zuwa nan jihar Kano. Kuma masu kallon mu, kafin mu fara shi wannan girki, wato wani abun mamaki kuma da abin da zan ce abun al'ajabi kuma dai alhamdulillah, masha Allah ma dai game da ita Malama Hafsa, wato tana ɗauke da lalura ta gani, kuma duk da hakan bai sa ta ce bari ta zauna a gida ba za ta yi komai ba. Kun ga dai gashi dai duk da ba ta gani, amma yau za mu yi girki tare da ita. Wato Malama Hafsa, abin da ake cewa there is ability in disability.
Haka ne.
Masha Allah. Malama Hafsa, me za mu fara yi a kashi na farko na shirin?
Na'am.
Wani girki zaki mana?
Za mu dafa potato porridge, shine faten dankali.
Fatan dankali kenan, na Hausa ko na Turawa?
Na Turawa.
Masha Allah. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa shi wannan fatan dankali, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi potato porridge: ana buƙatar dankalin Turawa, naman kaza, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, attaruhu, citta, tafarnuwa, albasa, lawashi, ganyen parsley, corn flour, tomato paste, karas, peas, koren wake, kabeji, koren tattasai, jan tattasai da kuma yalon tattasai.
To masha Allah. Malama Hafsa, ko in ce Rahaf's Bites, me zan fara baki gurin haɗa?
Za mu fara amfani da man gyaɗa.
Ok. Ga mai ɗin. Me za ki iya zubawa? Masha Allah.
To, za mu yi amfani da albasa.
Za mu ɗan
Za mu ɗan sa albasa a cikin man.
Da yawa duka za mu juye?
A'a, ba da yawa ba, za mu ɗan sa kaɗan ne saboda za mu soya tarugu, to saboda kada ya mana yaji sosai.
Ok, to gata. Ita ce daga nan haka. In kika zuba da parsley za ki bi shi ki ciro mana abunmu. Bismillah. Tunda kin ce kaɗan na ta nan, za mu iya barin ta haka. Sai na baki attaruhu?
Eh, tarugu sai tomato paste da za mu yi using.
Eh. Hafsa, in na baki attaruhu kika zuba mana da yawa.
A'a, ba za a cika ba.
To, gashi shi ma shine daga gefe.
Okay. Nan?
Eh. Shi kamar in kana son yawan yajin sai ka zuba shi da yawa. In baka so, eh,
Eh, in kana son yaji za ka zuba da yawa. Wayanda ba sa son ma yaji za su iya using tomato paste zalla ko da ɗan tattasai kawai.
eh,
Shikenan sai su daka su saka.
eh. To ina tunanin mu bar shi haka, duk da dai sai kin ɗan matso haka yauwa. Saboda na ga mun ɗan zuzzubar.
To yanzu za mu saka tomato paste ɗin a ciki mu haɗa mu soya tare.
Eh. To gashi.
To,
Yanzu za mu bar shi ne ya ɗan eh, masha Allah.
za mu ɗan soya shi kaɗan sai mu tsaida ruwa.
Hafsa, gashi dai kina da lalurar rashin gani. Gashi kuma gashi masu kallo yanda suke gani, ni abin gaskiya ya burge ni. Kina ta abin nan ɗin girki yanda ya kamata. Ba a samun wani ɗan tsautsayi, mistake haka ko kafin ma dai ruwan yayi, Hafsa. Da wannan lalura aka haife ki ko kuma a'a daga baya ne kika samu kanki a cikinta?
A'a, ba da ita aka haife ni ba, daga baya ne, bai fi shekara 3 ba ma yanzu kwata-kwata da na samu wannan laluran.
Eh, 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 rashin lafiya kenan ko kuma?
Eh, rashin lafiya ne. Daga rashin lafiya ne sai ganin ya ɗauke gaba ɗaya.
Eh, masha Allah. Tun kafin ki samu wannan lalura, daman kina harkan girki ko kuma a'a daga baya ne kika ga cewa bari ki ringa yi?
A'a, ina harkan girke-girke na sai na zo na samu laluran, to da kuma na ji sauƙi sai na zo na ci gaba da yin abubuwan abincin.
Eh, eh, wato wannan rashin ganin bai sa kin ji cewa kin karaya ba za ki ba.
A'a, gaskiya bai sa ni ba.
Masha Allah. Ana yin na siyarwa kenan.
Sosai.
Masha Allah. Ki ce ni ma in na zo Kaduna wata ran zan saka order.
Ina yi da su. Gaskiya ya kamata har daga Kano ma za a kawo miki.
Masha Allah.
To yanzu muna buƙatar ruwa. Bismillahi. Sai dai kawai in ya cika za ki iya sai ki faɗa mun.
Eh, zuba. Zuba, ci gaba da zubawa.
Okay.
Yauwa yayi haka.
To shi kenan.
Yauwa yayi. A'a Hafsa, kin mana gyara.
Six. To ai ya ma yayi shidan nan ya isa.
To masha Allah. To yanzu rufe tukunyar za mu yi ko akwai abin da za mu sa?
A'a, yanzu za mu haɗa, za mu sa seasoning and spices. Za mu harhaɗa kafin tukunya ya ɗan tafaso.
Ok. Ki riƙe?
Na riƙe. Nan kuma na jiƙa bay leaf.
Ok.
Bari mu sa guda ko uku haka ya ishe mu.
Ga half teaspoon.
Okay.
Wannan black pepper ne.
Okay. Bari in ƙara. To.
Sai wannan cinnamon ne, cinnamon powder ce kusa da su bay leaf ɗin.
Okay.
Amma ita bari in abin nan ɗinki. Naga ta ɗan haɗe da su bay leaf ɗin.
Bay leaf.
Yauwa gashi.
Sai curry.
Yauwa gashi nan shi kuma. Nan.
Za mu sa shi spoon ɗaya.
Shi ma half teaspoon ɗin.
Eh, half teaspoon full.
Wato Hafsa, in dai aka ce miki ga komai ga komai, za ki iya zuba komai ki harhaɗa.
Zan iya zuba komai zan yi.
Masha Allah.
Sai thyme.
Thyme shi ma gashi nan.
Okay. Ɗan sassaka kaɗan. Sai gishiri ko? Shi ne nan ko?
Eh, shi ne. Eh.
To gashi nan. Shi ma yanda kake son gishirin ka, wasu ma basa sawa a cikin abinci, in ba ka so sai ka sa ɗanɗano zalla.
Eh. Eh, za mu sa ɗanɗanon yanzu ko shi sai daga baya?
Eh, yanzu za mu saka shi ma ɗin.
To gashi nan shi ma kusa da gishirin.
Ina nan ko?
Eh. Masha Allah.
To shi kenan. Sai coriander ko?
Eh, ga ta nan ita. Ga ta nan daga farko.
Ina take?
Ai na yi tunanin kin manta da ita.
Ban manta ba. Za mu ɗan saka kaɗan ita ma ɗin. Kawai yanda zai ɗan ba mu ƙanshi mai daɗi.
Eh.
Gashi.
Masha Allah.
To yanzu sai ginger and garlic.
Su na ga ba su da yawa, zan iya zuba miki?
Eh, za ki iya zuba min kawai.
Dan suna kusa da attaruhu ne. Kan na baki ki je a zuba da yawa shi yasa.
Oh, kar a ƙara tarugu. A'a, gashi nan. Yanzu za mu iya zuba dankalin mu a ciki tunda already dama a tafashe yake.
Eh.
To kawai da ya tashi sai ya tafaso gaba ɗaya.
Eh.
Za ki bani.
Eh. Wato dankalin shi zai zama ba wai za ka dafa shi ne duka ba.
A'a, ba za ka dafa shi duka ba.
Eh.
Kawai za ka ɗan tafasa shi ne sama sama sama.
Eh, gashi. Eh.
Yanda idan ka zo ka haɗe ba zai yi abin nan ba.
Eh.
Bismillah. Yanzu za mu ɗan rufe dankalin ya ɗan tafaso da shi, sannan sai mu zo mu ƙarasa haɗawa.
Eh. Yanzu Hafsa, me za mu saka a ciki?
Yanzu za mu sa soy sauce ɗan kaɗan a ciki, sannan kuma za mu saka kaza da peas a ciki saboda shi yana da ƙarfi a cikin kayan lambu.
Ok.
To shi za mu fara sakawa.
Eh. To ga peas ɗin. Ga kuma ita kazar ita ma.
Okay. Gashi nan a tafashenta take.
Eh. Masha Allah.
Sai ka saka.
Sai soy sauce zan baki?
Za mu sa soy sauce.
Na zuba shi. Hafsa, yanzu me za mu saka?
Yanzu za mu sa carrot, green beans, za mu sa kuma sauran albasan mu ɗin nan ba.
Ok. Biki manta da ita ba kenan.
A'a, ban manta da ita ba.
To, ga wannan da carrots da green beans ɗin ne duka a cikin shi.
Okay.
Na ga shi yankan da kika yi shi kin yi shi a tsaitsaye.
Eh.
Haka ake buƙatar yankan.
Eh, yanda kake buƙata, amma dai ka ɗan yankan abubuwan da girma yanda za su zo su haɗe, tunda dankalin ma kin ga yana ɗan da girma.
Eh.
To za ki ba mu albasa.
Ga albasar ragowarta.
Okay. Gashi nan.
Gaskiya ne, kuma tun aka masu kallon mu wallahi kaloli sun fara fitowa sosai yadda ya kamata. Ni ina ganin mu canja ma porridge ɗin nan suna. Ba wai potato porridge ba. Vegetable potato porridge. Ai kusan duk wani nau'i na kayan lambu kin ga an saka a ciki.
Gaskiya akwai shi.
Kuma kin ga abin da ya burge ni da shi wannan fatan abu ne abubuwa da suke ƙara lafiya.
Mm, haka ne. Haka ne.
Musamman an saka mutuniyata.
Kaza ko?
Masha Allah.
Gaskiya. Ai shi kin gani
So kin ga za mu ci daɗi gaskiya yau sosai.
gaskiya shi dankalin nan musamman kin ga akwai mutanen da basa son mai. Za ka iya musu irin masu ciwon shuga haka da sauransu.
Mm.
To za ka iya musu masu diabetes kenan ko saboda sun ai suna cin dankali.
Mm.
To kin ga duk za ka iya yi musu, ba kuma lallai dole sai kai ta soya ba, amma ka ɗan sa
Eh. Eh, kin ga dama ba za a ce dole koyaushe soye-soye ba abin nan.
soye soye, amma za ka ɗan canza.
Gaskiya ne. Hafsa, yanzu za mu iya ci gaba?
Na'am. Eh, zan iya.
Me zan baki yanzu?
Yanzu za ki bani cabbage. Ga cabbage ɗinmu nan, shi ma mun ɗan yanka shi da girma girma saboda kada ya narke a ciki. Inda abubuwan kuma suna da girma, gashi shi ruwa ne.
Eh,
Sai muna da lawashi ko?
eh, eh, ga lawashi shi ma.
Gashi nan, su duk abubuwa ne marasa ƙarfi.
Shi sa ake son a sa su daga ƙarshe.
Daga ƙarshe, eh, za ki ga ai yanzu idan kika ci za ki ji vegetables ɗin ba su dafe ba.
Masha Allah. Eh,
Saboda mun sassaka su daga wanda ya fi ƙarfi muke ta bi a hankali har muka kawo masu laushin. Yanzu za mu sa, muna da bell peppers ko?
eh,
Da muka yanka.
eh, ga su suma a cikin kwano mai ukun nan ne.
Ok. Gasu nan akwai green pepper, yellow pepper da red pepper ko?
Da za mu iya juyewa. Eh,
Za mu juye su. Ga su nan su ma mun yanka su da ɗan girma girma, kin gani kamar yadda size ɗin abubuwan suke, komi zai fito.
eh,
Sai parsley, muna da parsley ko?
eh, shi ma in baki? A wannan to kusan gaba ɗaya yanzu komai zai shige masu kallo. An zo gurin.
An zo kam ƙarshe.
Gashi.
Gashi nan parsley ɗin.
Mm.
Za mu ɗan saka shi. Za ka iya sa ko celery ko parsley.
Mm. Idan baka da fresh parsley za ka iya saka.
Za ka iya sa dry one ɗin, amma kuma shi za ka sa shi ne farko wajen da za ka haɗa spices ɗin nan. Saboda shi dry abu ne.
Eh, tunda ya koma dry herb gaskiya ya zama dry spice ne.
Eh. Gashi nan. Za mu ɗan rufe shi sai mu ɗan kwaɓa corn flour kaɗan wanda za mu saya mana thickening ɗin shi.
Eh, masha Allah. Corn flour kamar guda nawa ya 2 tablespoon.
2 tablespoon ya isa.
Sai a juya ta ko?
Eh, za mu juya ta mu kwaɓa ta.
Me amfanin saka corn flour?
Ai zai thickening ɗin ɗan sauran ruwan da ya rage. Saboda idan muka ce mu bar shi sai ya dahu har ruwan ya tsotse, to dankalin zai faffashe, komi zai dafe mana, ba zai tsaya mana yanda muke so ba.
Eh, eh,
Amma yanzu idan ka tabbatar komi naka ya dahu yanda kake so, sai ka ɗan sa corn flour ɗin, to shi zai ɗaure maka sauran ruwan da ya rage.
eh. Ya ɗan yi kauri kaɗan.
Ya ɗan yi kauri, eh.
Ba kuma irin kircif ɗin nan ba kenan.
A'a, a'a.
Yanzu za mu iya zuba ta?
Eh, za mu iya sakawa.
To, ga ta.
Gashi nan.
Masha Allah.
Gashi nan.
Za mu ɗan ƙara rufe shi kenan.
Za mu rufe shi kawai for.
Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24.
A kashi na farko na shirin mun gabatar muku da potato porridge, wato faten dankali na Turawa. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine strawberry smoothie. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi strawberry smoothie: ana buƙatar strawberry, yogurt, madara ta ruwa, madarar gari da kuma condensed milk.
To masha Allah. Malama Hafsa, yanzu tun yanzu ni na kasa ma tantancewa tsakanin porridge ɗin nan da smoothie, wanne zai fi daɗi?
Kowanne yana da nashi daɗin.
Gaskiya kin ga wancan ɗan harkan gishiri gishiri da ɗanɗano da kayan ƙamshi, wannan kuma zaƙi zaƙi.
Wannan kuma suga-suga.
Yanzu me zan baki gurin fara haɗawa?
Yanzu ina buƙatan strawberry ɗin.
Ta, bismillah.
To, na yake? To gashi nan.
Eh,
Strawberry mu already yana da ƙanƙara.
eh. Kana buƙatar kenan in ka siyo shi ka gyara shi?
Eh, sai ka sa shi yayi ƙanƙara ba.
Eh. To idan kuma
Frozen za mu yanzu. Idan kuma kana sauri ne, maybe ka siyo shi, za ka iya using ice block. Ka ƙanƙara kenan, sai ka faffasa, sai ka saka strawberry ka, sai ka saka ƙanƙaran ka.
eh, that is fresh one ɗin kenan.
Fresh one ɗin, eh.
Eh,
Half kilo ne. To yanzu za mu using yogurt ɗin shi.
eh. Yanzu in baki yogurt?
Eh, za ki bani yogurt.
Ba shi ban buɗe shi ba.
Okay. Ga nan. Za mu sa yogurt half liter.
Eh.
Gashi nan.
Kuma shi yogurt ɗin walau mai zaƙi, sweetened ko unsweetened, kowanne za ka iya amfani da shi.
It depend da in kana son zaƙi ko ba ka so. Kin ga wasu ba sa son zaƙi. To in ba ka cikin wayanda ba sa shan sugar, za su iya using wanda ba mai zaƙi ba. In kana son sugar kuma, za ka using mai zaƙi.
Eh. Masha Allah. Sai me kuma? Dan tun yanzu na gano cewa smoothie nan zai yi daɗi gaskiya.
So sai muna buƙatan powdered milk, madaran gari kenan ko?
Eh. Ita dai ga ta na ga da awonta ko?
Bari mu gani.
Ga ta.
To za mu yi using ɗinta ita kuma half cup. Gashi nan.
Eh.
Za mu saka a ciki.
Half cup, to ai ni kofi ɗaya na sa miki yauwa.
One cup, sorry. One cup. One cup.
Ai in ma kin ce half cup ɗin, kofi ɗaya za mu juye masu kallo. Gare yayi daɗi ya abun nan.
Condensed milk ne za mu yi using half cup.
Eh. Wato mai zaƙi zaƙin kenan ita.
Eh, mai zaƙi zaƙi.
Eh.
Gashi ita ce za mu saka rabi saboda yogurt ɗin ma yana da zaƙi.
Eh.
Gashi nan.
Masha Allah. To sai okay.
Gashi yanzu za mu yi using evaporated milk.
Madarar ruwa kenan.
Madarar ruwa kenan.
Eh.
Gashi nan shi ma ɗan gwangwani ɗaya ne.
Eh, bismillah. Ita idan baka da ita zaka iya ka ƙara adadin madarar gari ko kuma ita ka dilute ɗinta da ruwa ka zuba, ko kuma dai ana son wannan dai evaporated.
Ana dai son na ruwan dai, ai taste ɗinsu daban-daban ne.
Eh.
Yanzu ga na garin, ga ta taste daban-daban kowanne zai bayar.
Eh. Masha Allah. Bismillah. Hafsa, yanzu daga haka mun gama, sai dai mu haɗu da shi a teburin ɗanɗane.
Da ƙanƙara. Eh.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkan mu kuma sannun mu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24. Inda a yau abubuwan da muka gabatar muku su ne potato porridge da kuma strawberry smoothie. Ga su dai masha Allah kun gani, ni tun a yanzu jin nake kamar in kai hannu in ɗanɗana smoothie ɗin nan, amma dai zan yi haƙuri. Malama Hafsa, kafin mu kira mai ɗanɗano ta shigo, kina ganin maki nawa za ta iya ba mu a cikin wannan girkin na yau?
Ai mun ci 100.
Ko ma fiye da 100?
Gaskiya ana cin ɗari biyu ma za mu iya samu.
Insha Allah. Masha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mai ɗanɗanon mu Malama Hajara, sai ki ƙaraso ki zo ki ɗanɗana. Mu ji ke kuma hakan za mu samu ko yaya. Malama Hafsa, matso kusa da ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malama Hajara, sannunki da zuwa.
Yauwa, sannun ku da ƙoƙari. Hafsa, sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa, yawwa.
Kin taɓa cin Kin taɓa shan, na san kin taɓa cin faten dankali.
Ni fa so nake kawai ayi a ce min bismillah.
Bismillah.
Kin san me? Gaba ɗaya na ma rikice a saman nan, ƙanshin komai kawai na ta attract ina, kawai kira na ke Hajara sauko, Hajara sauko.
Gashi ku Hajara sauko kin zo.
Kuma dai like I was na yi komai ya burge ni da ban
Ta sako.
To bismillah.
sha'awa komai. Bismillahirrahmanirrahim. A bar dai mu ci kazar tukunna first.
Ba wasa.
Amma kin sani kaina yanda ƙanshi yake ta tashi like. Hajara, kina tauna kazan nan? Ji nake nima kamar a baki na tare muke taunawa.
Wato gaskiya Malama Hafsa ko? Masha Allahu. Komai da komai na ina zuwa gida sai na gwada wannan girkin, na bi komai step by step, komai da komai, kin yi ƙoƙari.
Masha Allah.
Kin sani ca ne fa na saka shi a timetable ɗina na azumi.
Kuma ga sauƙi, ina tunanin gaba ɗaya ba ku fi ni, ai bana tunanin ku kai minti 30 komai da komai kuka yi kuka gama shi.
Ai komai in gaya miki ka riga ka abin nan.
Gaskiya masha Allah komai yayi.
Mm.
Yanzu mu sallame ki ki tafi?
Eh, zan tafi da shi?
Eh. Amma strawberry ɗin ki ban mana shi.
Ba za a yi haka ba.
A'a to ɗanɗana shi ma tukunna, ai na so ki ɗan manta ne ki tafi.
Ah.
Kin san me Fatima?
Mm-mm.
To ni dai na fi son ma wannan ɗin. Ban sani ba ko dan ina na fi son kayan zaƙi ne, sai na gaba ɗaya wannan ya fi tafiya da ni.
Mhm.
In za mu iya exchange a ɗan rage potato porridge ɗin nawa, sai a ɗan ƙara min da shi strawberry ɗin.
Masha Allah ko? Mm. Hajara, ban so in ga kina kallo wannan. Je ki mun sallame ki, maki nawa muka samu?
A cikin nawa?
Ko nawa? 10 bisa 10, 100 bisa 100.
To a cikin 10 dai kun ci 100.
Mhm.
100 bisa 10.
100 over 10.
Yes, yes.
Eh, mu har mun wuce makin mu gaskiya.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Gaskiya kun wuce.
Malama Hajara, je ki kawai mun sallame ki, mun gode.
Shi kenan.
Mun gode kam.
Masha Allah. Kafin mu karkare shirin, Malama Hafsa, zan ce miki Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin.
A ƙarshe shawara nake so ki ba wa mutane gaba ɗaya, musamman waɗanda suke da lura ko ta rashin gani ko ta rashin ji ko tafiya ko wani abu.
Amin ya Allah. Mm.
Ni abin gaskiya masu kallon mu ya burge ni, bata yarda cewa wani lalura da take da ita ta sa ta ce bari ta zauna a gida ta ce komai sai an mata ba. Bayan harkar girki take tana yin sana'a a matsayin na siyarwa, har ma koya wasu take yi. Me za ki ba wa mutane shawara akan irin wannan abubuwa?
Gaskiya shawaran da zan ba mutane shine kada ka ce wai don wani lalura ya same ka shikenan rayuwanka ya ƙare. Ka tashi kai ma ɗin ka koyi abubuwa, za ka yi abu yanda kowa yake yi, ka yi rayuwanka har ma ka koya ma wasu.
Masha Allah. Kuma dai
To zama haka nan gaskiya bai da amfani.
gaskiya. Kuma kin ga kasancewa kana da wata lalura ba hakan ba yana nufin ka ce za ka zama mai ba wasu ko ƴan uwa ko abin nan ka ce komai sai an maka ba.
Eh, liability. In ka tashi kana yi shine ma kowa in ma taimakon ne inda ya kamata a taimake ka shine za a taimake ka ai.
Kuma shi zai ƙara wa ƴan uwanka da ma kowa ƙarfin gwiwa na a cewa a kula da kai.
Gwiwan haka ne.
Malama Hafsa, Allah ya ƙara zaƙin hannu kuma ki sallama da masu kallon mu.
To na amin ya Allah, masu kallon mu da sauraron mu na gode, Allah saka da alheri. To sai mun ƙara haɗuwa a wani shirin insha Allah.
To amin amin, kuma Allah ya mai da ke gida Kaduna lafiya.
Amin ya Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwata mu ta wannan lokaci, Malama Hafsa Muhammad Abdullahi wato Rahaf Bites, da kuma mai ɗanɗanon mu Malama Hajara, da kuma kowa da kowa musamman 'yan bayan fage, duk gasu ina gani suna ta jira a zo a gama, a zo a ce za a cinye wannan abinci. Ni Fatima Rabiu Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryen mu, za ku iya samun mu a manhajar mu ta Arewa 24 on demand, sannan kuma za ku iya sake kallon shirye-shiryen mu akan manhajar mu ta YouTube ta Arewa 24. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam. Ba kwaɓa shi nake guri ɗaya ba, ka daina wani cewa ina kwaɓa shi guri ɗaya. Ya za ka ce ina kwaɓa shi guri ɗaya?
Za mu yi kyau ai.
Ai da wudarta ma kawai dai ɗan daɗewan ne?
Mm.
Yasa? Eh, na gani. Masha Allah. Zo ki zauna kafin su gama abin nan. Nawo! Wallahi ki ji tsoron Allah. A kai! Ai yanzu da za a yi banin mutane akan ɗanɗano to ke ce number one. Thank you. Masha Allah. Ina Sa'id dan Allah? Ya dawo? Hafsa, sannu da ƙoƙari. Like.